Kaga.
Assalamu alaikum.
A'a, ya muda. Sannu da zuwa.
Ana me?
Sannu da zuwa. Zo ka zauna ka ci abinci.
Abinci?
Yes.
Kaga, je ka samu mun ruwan sha. To. Bismillahirrahmanirrahim.
Yanzu ya mudan, ya za a aika aiki yaro ɗauko maka ruwa? Ai ne kamata ka aika. Ni ma na samu ladan ku.
Anya Samira, kin ji me kike faɗa kuwa? In sa ki ki ɗauko min ruwa. Yaushe rabon da ki kawo min ruwa? Da dai can baya kin yi, amma yanzu kina yi. Sannan ga abinci kin. Samira, anya kuwa?
Wai baka gamsu da haƙurin da na baka a waya ba?
No, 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 don't get me wrong. Na gamsu. Amma abin da nake tunani shine watakila baba ne ya tilasta ki ki bani haƙuri.
Ko ɗaya. Kawai dai na san ni da kaina na san abin da nake ba daidai bane ba. Sannan duk sanda na ɓata maka, ƙara nisan taka nake daga gare ni. Shi isa na gane kuskure na, kuma na yi alƙawarin na gyara insha Allah. Ina fatan zaka karɓi tubana. Ya mu dan kaji.
To, na gode Alami.
Daddy, yau Mommy ta yi abinci mai daɗi.
Haba, kuma ya yi daɗi sosai.
Kuma ta yi amfani da Tahir curry.
A to, indai haka ne, abin da za a yi yau abincin nan zan ci shi ne na musamman. Bari in je in yi wanka, in canza kaya, sai in dawo sai mu ci abincin tare.
Ya mana.
Masha Allah.